Wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqazi Abubakar Al'asimi Al'andalusi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 76, kuma za mu tashi faslun fil mu'awabati, fasalin da ke bayani akan canji, ba canjin kuɗi ba, amma canja kadara da kadara, shine mu'awaba, shine bai'ul ardi bil ardi, sai da kadara da kadara. Kaman ka ba da fili a baka fili, ka ba da gida a baka gida, ko ka ba da gida a baka fili, ka ba da mota a baka shago, ko makamancin wannan. Wannan shi ake cewa al-mu'awaba. Yace yajuzu aqdul bai'i bit ta'widhi fi jumlati al-usuli wal urudi ma lam yakun fil asli zar'un aw thamar lam yu'bara faman iqaduha yuqar wa sahha bil ma'buri haythu yushtarat min jihatin aw baqiya ma'an faqat. Yajuzu aqdul bai'i, ya lata kulla ciniki, bit ta'widhi da canji, ka bani naka na baka nawa, ba kuɗi a ciki. Kana da wata kadaran sai ka bani, ni kuma in baka tawa kadaran. Kaga mota na kana sha'awa, amma baka da kuɗi, amma kana da fili ko kana da shago, sai karɓi shagon ko filin sai in baka. Kaga wani takalmi kana son ka saya, baka da kuɗi, amma akwai handset a hannunka, sai ka bar ka karɓi takalmi ko makamancin wannan. Yace fi jumlatil usuli, a jumla na asali, wato shine gida da gona da fili da shaguna da sauransu, ko gidajen mai, duk wayannan usul ne. Wato abubuwan da ba za ka iya ɗaukan sa ka ce bari in tafi da shi wuri kaza ba, dole yana nan dindindin a wajen, shine usul, ba ka cire su, gairu manqul. Wal urudi, da kuma kadarori wanda ana iya cire su daga inda suke a mai da su wasu wurare, kamar mota, kamar dabbobi, shanu, tumaki, awaki, raƙuma da tufafi da sauransu. Ya halatta a canja wannan da wannan, ko a yi al'usulu bil usul, in baka gona ka ban gona, ko in baka gida ka ban gona, ko in baka shaguna ka ban gidan mai, ko kuma urud bil urud, in baka tufafi ka ban tufafi, in baka takalmi ka ban, in baka handset ka ban handset, in baka mota ka ban mota, ko in baka mota ka ban babur, ko in baka riga ka bani handset ɗinka, ko makamancin wannan, ko kuma in baka shanu ka bani gida. Al'urudu bil usul kenan. Ga garken shanu na nan, ka bani gidanka ko gidan manka, ko motocinka masu dako, masu kawo mai ko ɗaukan kaya, ni ko in baka garken tumaki na, ko makamancin wannan. Ya halatta, ya halatta, ko da ba a yi kiman kayan ba. Ba sai an zo ana cewa to wannan filin zai kai miliyan kaza, wannan gidan zai kai miliyan kaza, to saboda haka ai canji tsakanin fili. A'a, ko ba yi kiman ba, kawai lalla ka karɓi fili na, abin nan, ka bani gidanka. Ko da ma ba a san meye kiman ba, ya kiman take ba a sani ba. Ga handset ɗina, ba ni handset ɗinka. Kai baka san nawa nawa ba, ni ma ban san nawa naka ba ne. Saboda haka in muka yi canji shikenan. Ko da daga baka gane naka ya fi tsada, baka da daman ka ce a warware ciniki. Shine bai'ul mu'awaba kenan. Sai ce ma lam yakun fil asli zar'un aw thamar lam yu'bara faman iqaduha yuqar. Sai ka gyara, lam yu'bara ba lam yu'sar ba ne, lam yu'bara ina ka irin nawa ne wanda ba abin nan. Ma lam yakun fil asli zar'un, matikan babu tsirrai a cikin gonan, wato yin gona ne babu shuka a ciki, aw samar, ko kuma in bishiyoyi ne babu ‘'ya'yan itatuwan, don za ka iya canjin bishiyan mangoro da bishiyan dibino, abin nan, ko bishiyan mangoro da bishiyan mangoro. To matuƙar idan babu bishiyoyin ne kawai ba ‘'yan itace, ko gonan ne babu shuka a ciki, to kawai ku canja wannan, babu wani sharaɗi ko wani abu. To amma Da ya ce ma lam yakun fil asli zar'un aw thamar, matikar a cikin gonan babu shuka ko 'ya'yan itatuwa lam yu'barha, wanda ba musu kilili ba. To faman iqaduha yuqar, fama yuqar, ba a tabbatar da in iqaduha kulluwan wannan cinikin. In dai akwai shuka ko ɗan itace wanda ba a mar kilili ba, to ba a wannan canji. Mun sani kililin dibino shine in sun fito suna ƙanana sai a zo a karkaɗa musu reshen namiji, a musu barbara, to ‘ya'yan da su girma. To ba riga an yi wannan ba, to ba za a canja wannan bishiyan da wannan bishiyan ba, don babu tabbas ‘ya'yan da su yi ko ba za su yi ba. Shi kuma shuka kamar gero, dawa, masara, shinkafa, wake, alkama, shi kuma tsiron ya fito, in ya fito shine an masa kilili, shine tabir ɗinsa, shine kililinsa kenan. To matuƙar ba a masa wannan ba, an yi shuka, shukan bata fito ba, to ba zan baka gona na ka bani naka akwai shuka a ciki kowanne. To kaga mun canjin gona da gona da kuma shukan da ke ciki kuma bai bayyana ba. To malamai suka ce haramun ne saboda me? Saboda yana kaiwa zuwa ga bai'u ardin bi da'amin ko bai'u da'amin wa ardin bi da'amin wa ardin, sai da kadara da abinci, da abinci kuma da kadara. So wannan abincin da bai bayyana ba na shuka ko ɗan itace, to shine ya kawo matsala ɗin, ba za a yi ba. Saboda haka sai dai a yi mai kenan, sai dai a sai da usul ɗin kawai banda shuka, a sai da asalin itacen ko a sai da wato ainihin gonan, amma banda shuka. In ko an yi to dole a ɓata wannan cinikin, dole a ɓata. Ma'ana duk amfanin gonan da ba a mar kilili ba shine bai fito ba idan tsiro ne. Idan kuma dibino ne ba a masa barbara ba, in sauran 'ya'yan itatuwa ne ba su fito ba, amma gashi alaman sun ɗau ciki suna ƙoƙarin fitowa, to baya halatta a sayar da wannan gonan da wannan gonan tare da wannan ɗan itacen ko kuma shukan da aka yi wanda bai riga ya bayyana ba. Kuma ba za ka ce a sayar banda wannan ɗin ba. Suka ce ba saboda babu tabbas zai fito ko bai zai fito ba. Saboda haka idan ka ce za ka sayar hadda wannan ku yi canji, to in nawa ya fito naka bai fito ba fa, ko nawa ya naka bai yi ba, to kaga an samu matsala. Wasu malamai suka ce ba za ka yi istisna'insa ba, shi ma bai zai yi sharɗanta shi ba. Ba za ka ce banda ɗan itacen ba, shi ko ba zai ce hadda ɗan itacen ba. Idan za a bari zuwa wani lokaci sai in ya bayyana sai a yi ciniki, saboda babu tabbas zai fito. Kuma manzo sama ya hana gharar, shine cinikin abunda babu tabbas, cinikin abunda babu tabbas bai da garanti. To amma idan da a sayar ba da ɗan itacen ba ne, ba da irinsa ba, misali kamar a ce gona ne an yi shuka, ba abin nan amfanin gonan bai fito ba, ya halatta ka saya da kuɗi, ya halatta ka saya ko da yana cikin ƙasa, saboda kai asali gona ka saya ba wannan ba. Shi wannan attabi'u tabi'un mai bi ne, kamar saniya ne da ciki ko akuya da ciki, ya halatta ka saya don ba cikin ka saya ba, akuyar ka saya, shi cikin yana bi ne. To amma in gona da gona ne kuma kowanne an mata shuka kuma bai fito ba, to shine ba za a yi wannan abin nan wannan cinikin ba, saboda akwai garari a wato ainihin a cikinsa. Amma in har da kuɗi za ka saya ko da wata ƙadaran daban, to babu wannan wato ainihin illan ta riga ta gushe. Kuma ko da a ce bishiyan dibino ne za ka saya da bishiyan mangoro, suka ce babu wannan illan. To sai ce wa sahha, kenan in jinsinsa ɗaya ne shine aka hana. Sai ce wa sahha bil ma'buri haythu yushtarat min jihatin aw baqiya ma'an faqat. Wa sahha ya inganta cinikin bil ma'buri da abin da aka wakilili haythu yushtarat, idan aka sharɗanta min jihatin daga wata jiha, aw baqiya, wato wannan ya ce to ni hadda ainihin abun nan din na saya, ɗayan kuma ya ce banda in ya riga an masa kilili, ma'ana amfanin gonan ya bayyana ko kuma Abun nan ɗin ya abun nan amfanin gonan ya riga ya fito, in dibino ne an masa kilili, to ya halatta a sayar, amma ɗaya daga cikinsu ya sharɗanta hadda ɗan itacen ko hadda amfanin gonan, amma ɗayan bai zai sharɗanta ba. Au baqiya, ko su wanzu ma'an gaba ɗaya fakat kawai, ma'ana ya zama kowanne ya ce banda ‘ya'yan itatuwan a sayar, wato ainihin a sai da gonan kawai. Ma'ana idan an yi kilili wa gonan, amfanin gonan ya fito ko dibino an masa barbara, sai ɗaya ya ce to ni dan sayar ma da mu canji gonanka da shukan, amma ni nawa kuma banda shukan, ya halatta. Ko kuma mu yi canji amma kowa banda nasa shukan, shukansa nasa ne. Suka ce wannan ya halatta saboda ai ba a sai da kadara da abinci ba da kadara da abinci, nan an sai da kadara ne da kadara kawai, ko kuma kadara da abinci da kadara kawai, nan ba za a samu wani matsala ba, don abinci da abinci kun sani sai ya zama daidai wa daida, saboda riba za ta iya shiga ciki. Saboda haka idan ɗaya daga cikin, in dai an masa kilili ya riga ya bayyana, to ɗaya daga cikin sun ya ce to ni zan sayar maka banda tsiron, shi kuma ɗayan ya ce hadda tsiron, ya halatta, ko dukkaninsu su ce banda, wato banda tsiro ɗin, ko ya keɓance shi ga kansa. Hadisi ya tabbata ga a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce man ibta'a nakhlan ba'da an tu'abbar fa thamaratuha lil ba'i alladhi ba'aha illa an yashtari al mubta'. Duk wanda ya sai da dibino bayan an masa kilili, wato bayan an masa barbara, to ɗan itacen na wanda ya sayar ne, ɗan itacen na wanda ya sayar ne, sai dai idan mai siya ya sharɗanta. To kun ga a nan ne kenan ya halatta. Idan ka zo siya da kuɗi, sai ka samu gonan tana da abun nan, tana da dibino, amma dibino an masa kilili. To ko ka sayi gonan dibinon, ƴaƴan fa na mai gonan ne, sai dai in ka sharɗanta ka ce amma hadda me, hadda ƴaƴan, so sai a ce an sayar maka. To haka in canji da canji, zai wani ya sharɗanta hadda ƴaƴan, ɗayan kuma sai ya ce to ban da ƴaƴan, don kar ya zama an yi canjin abinci da abinci ba a san ya abun nan ɗinsu yake ba. Ko kuma duka su sayar amma kuma kowa ya ce ban da ƴaƴan, ƴaƴan nasa ne. To kaga an yi canjin gona, gona da gona kenan. Yace wasa'iqul lil muta'awidaini min jihatin faqad mazidul aini li ajali ma kana min at-tafdili bi naqli wal hululi wat ta'jili. Wasa'ighun ya halatta, ai ja'izun kenan, ya halatta lil muta'awidaini ga masu canji guda biyu, ba ni motanka in baka tawa, ba ni gidanka in baka na, ba ni filinka in baka nawa. Mazidul aini, wasa'igun ya halatta mazidul aini, ƙarin kuɗi lil muta'awidaini daga masu canji guda biyu, min jihatin ta ɓangare ɗaya fakat kawai. Ka bani motanka in baka tawa, ni in maka ciko, shine kakara kenan ko, ni in maka ciko. Amma ba zama dukkan mu biyu za mu yi ciko ba, ya zama sai da kadara da kuɗi da kadara da kuɗi. In kuɗi da kuɗi ne kuma kaga dole ana neman su zama daidai wa daida, don riba za ta shiga. Mota na miliyan 5, motanka miliyan 4, sai in karɓi motanka in maka cikon miliyan 1. Kina ya halatta kakara da ake yi na motoci, haka nan filaye, haka nan gidaje, haka nan kowane irin abu na kadara. Ko handset ne, ba ni handset ɗinka na baka nawa ka mini cikon miliyan 2. Ko babu wani wannan handset ɗin ne? An ce za a samu, ba fa na miliyan 1 da wani abu ba. Ba maki akwai na miliyan 3, ai ba mu sani ba, kila bai zo mana ba ne. Tunda aka sa na miliyan 1.5, ai za a samu na miliyan 3 ma. To a ce cikon 300,000, bari mu sassauta mu. Ka bani handset ɗinka, ka karɓi nawa, ka min cikon 300,000. Ya halatta. Saboda haka kenan a taƙaice dai ya halatta ka ba da kaya a baka kaya kai ciko ko a maka ciko. Shine kakara. Halal ne, babu wata illa da ta haramta wato ainihin wannan ciniki. Saboda haka don zai iya ya zama ɗaya daga ciki ya fi me, ya fi ƙima. Ɗaya daga cikinsu ya fi ɗayan daraja, to sai ɗayan ya yi ƙari domin a daidaita wato ainihin darajarsu. Sai ce li ajli ma kana min at-tafdili, abun da yasa za a yi cikon saboda abun da ya kasance na fifiko. Saboda haka wata kadaran ta fi wata kadaran tsada, saboda haka wanda nasa ya fi tsada sai a masa ciko, ya halatta. Bin naqadi, Ko a ba da kuɗin take cikon. Kawai cewa naka da na zan maka cikon 20,000, shikenan sai a baka cikon take, ya halatta. Wal hululi wat ta'jili, ko kuma da saukan ajali, ma'ana a yi shi zuwa ajali sananne, in ajalin yayi za a baka cikon, ya halatta. Wannan wal hululi wat ta'jili ma'anarsa wal hululi bit ta'jili abu ne guda ɗaya. Al hulul shine saukan ajali, at ta'jilu yin ajali. Da ya ce wal hululu to saboda waƙa ne ya ce wal hululi wat ta'jili, wal hululi bit ta'jili, wato da saukan wato ajalin tare da wato tare da saukan ajalin kenan. So saboda haka kenan ko bashi cikon nan ko kuɗi a hannu ko bashi, ai riba ba ta shiga ba tunda kadara ne da kadara ko ba kuɗi da kuɗi ba ne, ba abinci da abinci ba ne. Bari a ce in za ka yi ciko riba zai shiga, in baka buhu 2 buhu 10 kai kuma ka bani buhu 11, amma buhu ɗayan daga baya zan baka. Kaga wannan ko jinsin su ba ɗaya ba ne, ko wake da shinkafa ne, to riban nasi'a ya shiga ciki. To amma mota da mota, mashin da mashin, fili da fili, gida da gida, tufafi da tufafi, waya da waya, wannan duk riba ba zai shiga ba. Saboda haka ko da a ce daga baya za a ba da cikon, ko kuma cikon a ba da rabi ko wani ɓangare, wani ɗaya ɓangaren sai daga baya. Misali a ce cikon 20,000 ne, to zan baka 10,000, ka karɓi na karɓi naka, daga baya zan maka cikon 10,000. Duk ya halatta, babu abin da wato ainihin ya hana, saboda cikon ta ɓangare guda ɗaya ne. Amma in ɓangare biyu ne bai halatta ba, don ya zama bai'u ardin wa ainin bi ardin wa ainin, sai da kadara da kuɗi da kuma kadara da kuɗi. Kaga kuɗin su ma an sai da su ne kenan, to su kuma suna da wasu sharuɗan su domin kada wato ainihin riba ya shiga ciki, don baka da tabbas ya zama daidai wa daida ko kuma ba daidai wa daida ba, akwai garari a ciki. Sai ce wa ja'izun fil hayawani kullihi ta'awudun wa in yakun bi mislihi. Wa ja'izun ya halatta fil hayawani a cikin dabbobi kullihi gaba ɗayansa, ta'awudun canji, shanu, tumaki, awaki, raƙuma, dawakai, jakuna, bayi, duk ya halatta ka ba da wannan a baka wannan. Wa in yakun bi mislihi, ko da jinsin sa ɗaya ne, ka bani saniya in baka saniya, ko da tawa ta fi taka girma kuma ba ciko, ya halatta. Ai riba ba zai shiga ba ko? Riba ba zai shiga ba. Saboda haka ya halatta ka bani in baka. Saboda haka jinsin ya zama ɗaya ko jinsin ya saba, saniya da saniya ne, rago da rago, ko saniya da rago, ko rago da akuya, ko raƙumi da shanu, duk ya halatta. Ko da wannan saniyan ta fi wannan girma, wannan ragon ya fi wannan ragon. Misali kamar mota, yanzu motan ka babba ce, kimanta ya kai miliyan 5, ni ko mota ta kimanta miliyan 3 ne, ya halatta mu yi canji da kai ba tare da wani ƙari ba, don riba ba zai shiga ba. Riba yana shiga a kuɗi da abinci, kuɗi da abinci. Sai in bashi ne ya shiga, to nan ne ake samun matsala. Ko da wato ƙadarorin da riba ba ta shiga ciki, in bashi zai shiga to za a iya haifar da riban a ciki. So da haka ya halatta. Kuma idan ƙadaran ya saba, idan abin nan adadin ya saba, misali a ce ka bani shanu biyu ni in baka saniya ɗaya, to shi ma ya halatta, amma idan take zan baka, in ba bashi ba ne. Kun fahimta? Ba ni raguna biyu in baka rago ɗaya, ba wani matsala a ciki. Sawa'un raguna biyu, rago ɗaya ne ya kai kimar raguna biyun ko bai kai kimar raguna biyun ba. Amma in fa yanzu zan baka kai ma ka bani, ba bashi a ciki. Amma idan akwai rance a ciki, ni ka bani rago ɗaya, daga baya zan baka raguna guda biyu, to wannan riba ne. Me yasa ya zama riba? Saboda bashi ya shiga. Muna da ƙa'ida, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Duk wani rance da ya jawo amfani to riba ne. Saboda haka yanzu ka ba da rago ɗaya, za a baka raguna biyu, saniya ɗaya a baka shanu biyu, to kaga wannan riba ya shiga ciki. Raƙumi ɗaya, raƙumi biyu, gezina yadi 10, in an zo biyan ka biya ka da yadi 20, to riba ya shiga ciki. Handset ƙwaya ɗaya irinsa sai a biya ka da guda biyun an zo biya, duka wannan haramun ne, riba ta shiga ciki, saboda bashin ya jawo maka me? Ya jawo maka amfani. To shi kuma riban bashi shine ribal qurud, ko da kowane irin abu ne wannan riban tana shiga. Imam al-Qurtubi ya ce walau qabbatan min ilfi, ko da damka ne na ingirici, Na abincin dabbobi, to riba yana shiga. In baka damin ciyawa guda ɗaya, in ka tashi damin da shi ka damin da dami ɗaya da damƙan ciyawa guda ɗaya, haramun ne, riba ya shiga ciki, domin baka bashi da na ya ja mini amfani, na samu ƙarin damƙar ciyawa guda ɗaya ko kwano na dusa guda ɗaya, haramun ne, riba ya shiga, abin nan ya shiga cikinsa. Amma in yanzu yanzu za a yi abun, to babu wani riba a ciki, babu wani riba. Ka bani in baka, shikenan, dama riba baya shiga a cikinsu. Saboda haka dukiyar da riba take shiga a ciki, kuɗi ko abinci. Abincin ma ba duka ba, mun yi bayani a can baya. Abincin da yake zama a matsayin abinci na yau da kullum kuma yake karɓan ajiya. Kuma idan wani ya bari yanzu, wani bai bari yanzu ba, shi ma riba ne. Ko kuma dukansu sai misali kai naka ce sai rana ya to shi kuma bayan sati 2, duk riba ne. Domin wanda ya karɓa na farkon kaga ya bar bashinsa, wanda aka biya da farko, to kaga shi wanda ya bar bashinsa bayan sati ɗaya haifar masa da me? Ya haifar masa da ƙari. Ko kuma ɗaya ya bari yanzu, ɗaya sai an jima. Duka wannan riba ne, baya halatta a cikin wato canji. Sai mun fahimta, sai ya zama riba yana shiga a lokacin da bashi yake shiga, in ya zama zuwa ga ajali ne. Amma galibi idan ba zuwa ga ajali ba ne, to kuma kadara da kadara za ka samu riba wato ainihin ba ta shiga cikinta, sai dai in abun da ya shafi amfanin gona ne ko ‘ya'yan itatuwa, wanda dama can riba na shiga ciki, ko da da canji da canji za a yi, ba na gona ba ne. Faslun fil iqala, fasalin da ke bayanin hukuncin zoɓe ciniki, ko mu ce fasa ciniki. Fasa ciniki, a yi ciniki sai a ce to a fasa. Me hukuncin fasawa? Ka sai abu wurina, sai ka zo ka ce da Allah ka taimake ni ka bani kuɗin in ka karɓi kayanka, ko kuma ni na sayar maka kayana, sai in ce to don Allah ka yi haƙuri ka karɓi kuɗinka ka mayar min da kayan nan, na yi nadaman sai da kayan nan. Ya halatta a shari'a, kuma mustahabbi ne ma ga abin nan, saboda taimakon wani, in ka yi shi don taimakon mustahabbi ne. Mutum ya zo ya sayi abu wurinka, daga baya ya yi nadama, sai ka mayar masa da kuɗi. Dalawa ne, ka yi haƙuri ka mayar min da kuɗina, na sayi wannan abu amma na yi tunanin kuma abun ya fi ƙarfi na, ko ina da wata buƙata, ina so in sayi abinci, ko kuma na samu wani abu da ya fi wannan muhimmanci, shi na ga ya kamata na yi shi, sai ka mayar masa da kuɗinsa. Ko kuma ɗan kasuwa ya sayar maka abun 10,000 ne, sai ya sayar maka 6,000, shi ya ɗauka na 6,000 ne. Sai da ka tafi waya ya kira ka ya ce don Allah ka yi haƙuri mana ya mayar maka da kuɗinka, domin ni na ɗauka wancan ne mai arhan ne, a sai mai tsadan ne. Shikenan, sai ka taimake shi. Amma in ka ga dama ka kama hanyar ka ka tafi. Wannan shi ta jiyo can ta matse masa, saboda kai ba ka zalunce shi ba, tunda shi ya sayar maka, ba zalunci a ciki. Hadisi ya tabbata a sunan na Abi Dawud da Ibn Majah, manzala sama ya ce man aqala imra'an bai'atahu aqala Allahu atharatahu yawm al-qiyamah, wa man aqala musliman aqalahu Allahu atharatahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya zobe wa musulmi cinikinsa, Allah zai zobe masa laifuffukansa, ma'ana zai gafarta masa laifuffukansa. Saboda kaga kenan aiki ne mai kyau, aiki ne mai kyau. Kuma hakan din bai zai hana ka, wato bai zai hana ka komai ba, bai zai hana ka samun jari ko wani abu ba. Bal ma wani in baka yi masa wannan al'umman ba, ya daina sai kaya a wurinka kenan. Amma in ka masa kuma, gobe zai iya zuwa ya saya, har ya gayyato wasu ma, saboda ka taimake shi. Suna da kyau ɗan kasuwa ya zama yana haka. In mutum yana dama ko dukan hancinsa kai, don Allah kai haƙuri ka mayar masa, Allah zai sake koro maka wani arziki, don kar ka kashe kasuwarka. Yace iqalatun tajuzu fi ma halla bil mithli aw akthara aw aqalla, walil muqali sihhatu ruju'i bi hadithin yahdusu fil mabi'i, wa fil qadimi minhu la mahala بزائد إن كان في الإقالة بعد اليمين أنه لم يكن يعلمه فيما مضى من زمن. إقالة wato zobe ciniki ta juzu yana halatta fi ma halla, cikin abin da ya sauka, wato abin da ba bashi ba ne. Ya halatta mutum ya abin nan ya kawo maka kaya ya ce ya saya, don Allah ka mayar da kuɗin.
To nau'i na farko shine ya zama ba bashi ka bashi ba, ba wai in bashi ne ya haramta ba, ba bai haramta ba, za a faɗi sharuɗinsa dai in bashi ne. Idan ba bashi ba ne, ya halatta ka fasa cinikin ko ka mayar masa da kuɗinsa ka karɓa bil misli, da misalinsa. Dama 1,000 saya, ka bashi 1,000 ka karɓi kayan. Au aksara, ko fiye da haka. Lokacin da ya dawo maka da abun, a sai darajan abun ya ƙaru, da 1,000 ne yanzu 1,200, sai ka mayar masa 1,200. Anya ‘yan kasuwa za su yi haka kuwa? Tun da shi ya yi nadama. To amma mu'akkasa, kai ne ka sayarwa mutum kaya, sai kai nadama me yasa ka sayar masa. Lokacin da ka sayar masa 100,000 ne, amma yanzu kuma 120,000 ake sayarwa. Sai ce to in kana so ya mayar maka sai in zaka biya 120,000. Kaga in kana so zaka mayar masa ai. Sai ka mayar masa 120,000 tunda kai ka matsu. In kai ka matsu zaka ƙara, amma in shi ne ya matsu ba za ka ƙara masa ba, za ka mayar masa da kuɗinsa ne. To ya halatta. Au aƙalla, ko kuma abin da bai kai haka ba, shine ka dawo kenan muke ce masa a kasuwa. Mutum ya je ya sayi kaya, ya ɗan jima a wurinsa, sai ya dawo ya ce to don Allah nawa za ka sayi kaya? Ya san dai ba za ka mayar masa da kuɗin ba, ya san ba ka mayar masa ba. To nawa za ka sayi wannan ka? Sai ka saya. In da 100,000 ka sayar masa, ka ce to na saya 70,000. In ya sayar maka shikenan, ka samu wani ko ka sayar masa 110,000, duk halal ne. Amma da sharaɗin fa babu bashi a ciki. Dama kuɗi a hannu ya saya, kai ma kuma kuɗi a hannu za ka biya. Wannan ko ya zama da daidai da kuɗin, ko ya zama bai kai kuɗin ba, ko ya fi kuɗin. Kenan babu doka ko? Shine kuma galibi duk wanda ya zo yana neman ka a fasa ciniki, to za ka samu dama ya saya kuɗi a hannu ne, kuma yanzu yana buƙatan kuɗi, kaga sai ka bashi. In bashi ne saya kan yana da wuya ai ya dawo maka. Kama ana samu akwai surorin wannan ɗin ma. Saboda haka in har ba ajali aka yi ba, idan ajali ne akwai tuhuma. Yanzu misali kafin mu zo kan na ajalin, mutum ne sai kaya wurinka 10,000, sai nadama ya ce wallahi na yi nadama, duk Allah mu warware cinikin nan. Sai ka ce to shikenan dan saye shi 7,000, sai ka bashi 7,000 yanzu. Amma shi kuma nan da sati ɗaya zai kawo ma 10,000. To me ya faru a nan? A ƙarshe zai zama ka bashi 8,000, 7,000, shi kuma zai dawo maka da me? 10,000. Riba ta shiga ciki. Wannan yana komawa riba. Misali na kashi ne, shi yasa aka kayyade shi a nan cewa idan kuɗi a hannu ne ya saya, kai ma za ka biya kuɗi a hannu. To wannan ko ya zama daidai wa daida, ko ya zama ka rage, ko ya zama ka ƙara masa, ba ka da matsala wato ainihin a cikin wannan. Sai ce walil muqali sihhatur ruju'i bi hadithin yahdusu fil mabi. Walil muqali sihhatur ruju'i, shi wanda za a yi wa abun nan iƙala, wanda za a zobe wa ciniki, yana da sihhatur ruju'i, ko mai zobe cinikin, muqali wanda ake neman ya biya kuɗin a karɓi kayan, to yana da sihhatur ruju'i, ingancin ya dawo da kayan bi hadisin, da wata matsala ya hadusu da take faruwa fil mabi'i ga abun saya. Kai ka sayar masa kayan lafiya lau, misali a ce tabarau ne, gilas, ka sayar masa 10,000, shi ke ce da Allah ka mayar masa da 10,000. Sai ka ce ba damuwa, sai ka mayar masa, sai ya tafi, sai da ka buɗe sai ka samu tabarau ɗin ya fashe, gilas ɗin ya fashe. To ka kana da daman ka ce a'a, a je a kira min waya, kira a ce a karɓi kayan ka mayar min da 10,000 na, ba zan yi iya ba. Saboda me? Saboda ai ya samu me aibi a wurinsa. To amma aibin bi hadisin, aibi sabo, aibi sabo, shi yasa ya ce hadisi ya hadusu da yake faruwa fil mabi'a, abun sayarwa. Saboda haka aibin ya zama sabo kenan, ba a wurin mai sayarwa ne abun ya faru ba, a wurin wanda ya siya ne. Kai kuma bai gaya maka ba, sai da ka mayar da kuɗin sai ka samu abun ya balle. Ka kai ma ka tashi sayarwa ba za ka iya sai da shi haka ba, sai ka ce a riƙe kayanka ka mayar min da kuɗi na. In ko ba haka ba, sai dai ka saye shi a yanda yake da aibin. In 10,000 ka sayar maka, ka ce to 6,000. In ya sayar maka shi kenan, kai kuma ka sayar da za ka yi ka gyara shi ka sayar, ko wani ya zo ya saye shi a halinsa a haka ya biya shi, ka abin nan ka ci riba. Mun fahimta? Saboda haka idan mai saye, mai sai da kaya, bayan an dawo masa da kaya mai da kuɗi, sai gane akwai wani matsala da ya faru a wajen wanda ya sayan kafin a fasa cinikin, kafin a mayar masa da kuɗinsa, to yana da daman ya ce a'a, ni ba zan karɓi wannan kuɗin ba.
Abin da ba zan karɓi kayan ba, mayar min da kuɗi na. Wannan shi ake cewa khiyarul aibi. Wato an baka zaɓi saboda aibi, saboda ai shi a nan mai sayarwan da ya mayar maka da kuɗin ai kamar mai saye ne a wajenka. Saboda haka in ka sai kaya wajen mutum ka je ka samu yana da matsala, ba za ka dawo masa da shi ba, kuma dole ne sai karɓa. To shi ma wannan haka, ai kamar ya sake sayan kayan ne. To sai ce wa fil qadimi minhu la mahala bi za'idin in kana fil iqala ba'da al yamini annahu lam yakun ya'lamuhu fi ma madha min zamani. Wa fil qadimi minhu, a cikin daɗaɗɗen aibi, minhu daga wannan kayan, wato ka sayar masa da abu sai ya dawo da shi ce ka mayar masa da kuɗin, sai ka mayar masa, kuma sai aka samu yana da wani matsala, amma matsalan tun a wajen ka ta faru kafin shi ma ya saya, shine alqadim, daɗaɗɗen aibi kenan. To la mahala, babu makawa, ba makawa, bi za'idin, a mayar masa da abun da ya ƙara, in kana fil iqala, idan yayi ƙari a cikin zobe cinikin. Ka sai abun 10,000 wurinsa, shi kuma ya sake sayansa 11,000. To wannan 1,000 sai ka dawo masa da shi, sai ka dawo masa da shi, saboda aibin a wurinsa ya faru, shi yasa ba za a mayar maka da abun gaba ɗaya ba. To amma ƙarin da ya na 10,000, to akan me za a ƙara ta tunda abun yana da matsala? Sai a ce to kai da ya mayar maka da 11,000, ka samu ƙarin 11,000 kuma a wurinsa ka saya, yanzu ka dawo masa da 1,000 wanda aka ƙara maka, don da ya san yana da wannan aibin ba zai ƙara maka 1,000 ba. So da haka sai ya dawo masa da wannan 1,000, shine ma'anan biza'idin, amma ba'dal yamini, bayan rantsuwa, annahu lam yakun ya'lamuhu, cewa bai san da wancan matsalan ba, fi ma mazamin zamani, cikin abun da ya shuɗe na lokaci. Ma'ana ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da na sayar maka ban san cewa akwai wannan matsalan ba. Amma in yana sane ne kenan ya sayar masa da matsalan, to ƙarin da ya masa ya tafi da shi kawai, ai ya cuce shi ne dama ko. Za ka ba za a mayar masa da wato abun da ya ƙara ba. Kenan idan ya mayar masa da sama da abun da ya saya a wajensa, ya saya 10,000 misali, da ya zo saboda kayan ya ƙara kuɗi sai ba shi 11,000, kaga ya sake saya ne kenan wannan ko, ba wai fasa ciniki, kaman ka sake saya ne. Amma da yake kayan dama kai ka sayar, shine ake ce masa iƙala. To shikenan wannan ƙari da kai na 1,000, tunda an samu matsala kafin ka saya ma akwai aibi, to za ka dawo da wannan 1,000, amma bayan mutum ya rantse cewa wannan abun ba wai bai san shi ba, lokacin bai san shi ba, a wurin sa ya faru amma bai san shi ba. Na taɓa yin bayani yadda ake gane wannan aibin daɗaɗɗe ne ko me ko sabo ne. Da za su yi jayayya, wannan ya ce a'a haka ka sayar mini da aibin sa, wannan ya ce a'a ni ba ban sayar maka da aibi ba, a wurin ka ya faru. To za a nemo ahlul khibra wanda suka san harkan, sai zo su duba su gane wannan daɗaɗɗen matsala ne ko kuma sabo ne, daɗaɗɗen aibi ne ko sabo ne. Wani da ya zo ya gani ya ce a wannan daga gani ya daɗe, wani ya ce a wannan sabo ne bai wuce kaza ba. To su da su yi hukunci sai ka haɗa da rantsuwa. To da haka a nan sai ya rantse billahi la ilaha illa huwa, bai san abun yana da aibi bai sayar mara, sai ya ce to ba shi ƙarin da ya maka. To wannan rantsuwa na ce mata yaminu tuhuma, wato rantsuwan tuhuma kenan. Me yasa, menene tuhuman? Shine ana tuhuman ka kamar dama ka sani da gangan ka sayar masa akwai matsala. To tunda ko ba a da tabbas tuhuman ka ake, sai a ce ka rantse. To idan ko rantsuwa ce ta tuhuma ba ta juyawa. Yanzu da zai zo ce ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa, dama abun ya faru kafin, ai baka san ya faru ba kafin ka sayar masa. Kaga in ka rantse za a mayar maka da cikon da kai ko ƙarin da kai. To sai ka ce ba za ka rantse ba. To ba za a ce shi wannan din ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ka san da wannan matsalan kafin ka sayar masa, ba za a faɗa ba. A to akan me zai rantse abin da bai sani ba? Ai bai sani ban, gaibu ne. Shari'a ba za ta sa shi cikin wannan kuncin ba. So da haka kawai sai a ce kawai ciniki ya tabbata kawai, ba bara a mayar masa ko kuma ba in ya kiran tsuwa. Kawai 11,000 ya samu riban 1,000. Mun fahimta? To duk rantsuwan da tuhuma ne ba a juyar da ita zuwa ga abokin husuma. Mun karanta wannan a baya farko farkon littafi na babul yamin. Yace wa tuhmatun in qawiyat biha yajib yaminu mathumin wa ma in tanqalib. Tuhuma in tayi ƙarfi ana sa wanda ake tuhuma ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa bai ɗauka ba ko bai san wato da wannan abun ba. To amma wa ma in tanqalib ba ta juyawa a ce wai shi abokin husuman sa din mai tuhuman sa a ce shi ma ya rantse. Ai ba ka rantsewa akan abun da yake gaibu ne, ba ka rantsewa.
Kana tuhuma wani ya maka sata, to sai ya rantse shi bai maka ba. Amma kai ba za ka rantse ka ce shi ya ɗauka ba, sai dai ka kawo shaidu. Sai ka kawo shaidun cewa shi ne. In ka samu shaida ɗaya, to sai ka haɗa da rantsuwa. Amma abinda baka tabbatar ba, tuhuma ne, babu shaida a kai, to ya za ka yi ka rantse? Ba ka rantsuwa. To amma idan iƙalan ta afku ne da misali dama 10,000 ne, kuma sai aka samu abun a sai dama yana da matsala lokacin kafin ka sayar masa ma, to nan ba abun da za a cika masa shi wanda aka mayar wa 10,000 sa. Ko kuma ka saya da abun da bai kai haka ba, ka saya da 7,000 ne, to me za a mayar masa? Ba abun da za a mayar masa. Amma in ka saya, ba wanda za a mayar wa wanda ya zobe cinikin, wanda aka mayar wa kaya ba da kuɗi, ba abun da za a mayar masa domin bai yi ƙari ba. Kenan sai in ya yi ƙari, sai in ya yi ƙari. Saboda haka kenan idan har shi mai sayan wanda ya sai da kayan ya zo aka mayarwa da wancan kuɗinsa, in ya san da aibin kafin a saya, ba abin da za a dawo masa da shi. Saboda a nan ba da wani haƙƙi da yake bin wancan, domin dama ya riga ya masa rufa-rufa. Sai ce wal fasxu fi iqalatin mimman tuhij bi san'ati taghayyira kal gazlin tusij illa izal maqalu bir riba dafa liman aqala ujratan lima sana. Wal fasxu, ɓata ciniki ya tabbata fi iqala, a cikin iqala. Wato ɓatawa cikin iqala shine zobe ciniki na mai da kuɗi. Mimman tuhij, daga abunda aka shiga at-taghayyira, wato canja shi bis san'ati da sana'a. Ka gyara at-taghayyira ba at-taghayyur ba. Wato an riga an canja abun. Kafin ni na sayar maka da yadi, to kana son ka zo mayar maka da kuɗin ka, kuma ka riga ka ɗinka ya zama riga. Mun fahimta? To ba a iƙala a nan, ba a yi. Shi yasa misali ya ce kalgazli untu hitch, kalgazli kaman zare da aka kaɗa, untu hitch sai aka saƙa shi, aka yi shi riga, aka yi shi hula, aka saƙa hula, ko aka yi shi tuma ƙasa. Yanzu ana yin tuma ƙasan ma kuwa? Ni abin da ake saƙawa na abun nan a ɗora kan kwanuka da na abinci. To kaga wannan an riga an saƙa ka, ya ƙara daraja kenan ko? To ba za a ce me ba, ba za a ce a yi iƙala ka mayar masa da daidai da kuɗinsa ba, domin akwai ƙarin aiki da aka yi. Sai dai me ya ce illa izal muqalu bir riba dafa, illa izal muqalu, sai dai idan wanda zai mai da kuɗin dafa ya tunkuda ujratan lada lima sana liman aqala, ga wanda ainihin ya zobe, ya zo a zobe masa cinikin, lima sana ga abun da ya aikata, bir riba da yarda. Nan akwai taqdimi da ta'khiri baitin nan. Ma'ana sai dai idan shi wanda ya mai da kuɗin zai biya kuma ladan saƙa wannan zaren da aka yi, ko ladan ɗinka rigan, ko ladan jeme fatan idan fata ce. Saboda haka in gari ne misali, hatsi ne, an riga an niƙa shi, to sai ka ba da kuɗin niƙa. Amma ba ka bayar ba, bara a ce a canja ba. Kun fahimta? Shine ma'anan illa izal maqalu, sai dai idan wanda zai mai da kuɗin birriza da yardansa dafa ya bayar liman aqala ga wanda ya nemi a zobe masa cinikin, ya ba da ujurata lada lima sana ga abun da ya aikata, ya bashi ladan aikin da ya yi na ainihin daka wannan hatsin ya zama gari, ko kuma mai da shi gurasa idan gari ne, ko je mai fata ko makamancin wannan. In dai ka canja abun da wani aiki da kai wanda yake ya ƙara wa abun kima, to ba a canjin a haka, sai dai ka ƙara, sai dai ka biya hadda kuɗin aikin da aka yi, sai ka mayar masa kuɗinsa da kuɗin aikinsa. Shi muka ce kaman yadi ka sayar masa sai ya ɗinka riga. Yanzu idan ka mayar masa da kuɗin yadin kawai kai ka sa rigan, me kai? Ai kaga ka samu ƙari ko? Suka ce to wannan zai koma salafun jarra naf'an, sai zama kaman da ka bashi bashi ne, yanzu da ya dawo maka da shi kuma ya dawo maka da shi a ɗinke, kaga ya amfane ka kenan, ka ƙara samun amfani. Idan fata ne an baka, kamar an baka bashi ne, yanzu an dawo da ita a jeme, kaga za ta fi daraja, to kaga ka amfana kenan da bashi kayan da kai. Suka ce ba a yadda da wannan ba, akwai tuhuma a ciki.
Kuma ƙa'idan shine kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Duk abun nan da ya jawo amfani, rancen da ya jawo amfani, to riba ne. Yadin nan kan a ɗinka shi kila bai wuce 20,000 ba, yanzu da aka je aka ɗinka aka bar aiki zai kai 30,000. To ko ka zo ka ba da 20,000, kamar ka ba da aron rigan ne ka ci riban me, aron yadin ka ci riban 10,000, to baya halatta. Sai dai idan har mutum ya ba da abun da ladan wannan aikin, ko kuma abun ya zama misili ne, wato yana da irinsa, sai a nemo irinsa a baya. Misali kwanon shinkafa ne 10, sai ka nemo kwano, ka riga ka dafa ta, to ka nemo wani kwanon shinkafa 10 wanda ba dafa ba, sai ka mayar masa, sai ya mayar maka da kuɗinsa. Li'anna al-misli yaqumu maqamahu mithlu, saboda haka irinsa za a samu sai a bayar. Amma in ba haka ba kam an riga an canja shi, to ba za a canja, ba za a ɗauke shi a yanda aka canja shi ba. Yace wala yuqalu haythu lam ya'ti al-ajal bi thamanin adna wala waqtin aqal aw thamanin akthara minhu la li amad ab'ada mimma kana fihi al-mu'tamad, wa hiya idza kanat bimithli al-mali ja'izun fi kulli halin hali. Ya kamata a ce ja'izatun ne, ba mai ja'izatun, ja'izatun ne, yawa baitin ya karye. Saboda haka wahya idza, ina wurin ne, wahya idza kanat bi misli al-mali ja'izatun fi kulli halin hali, shine baitin bai karye ba. Yace wala yuqalu, ba a iqala, ba wai ba a faɗa ba fa, wala yuqalu, ba a zobe ciniki, daga iqala ne ba daga qala ba. Wala yuqalu, ba a zobe ciniki haythu lam ya'til ajal, idan ajalin da aka sa bai zo ba, bi samanin adana, da kuɗin da bai kai wannan ba, wala waqtin aqal, ko kuma da lokaci na ajalin da bai kai wancan ajalin ba. Ma'ana idan ka ba mutum bashin kaya kuma lokacin biyan bai yi ba, sai zo ya ce da Allah ka mayar masa da kuɗinsa ko ka sayi wannan kayan, kuma kana bin sa bashi, sai bayan sati 2 zai biya ka ko bayan wata ɗaya, to ba za ka mayar masa kuɗin bi samanin adana, da kuɗin da bai kai wannan kuɗin ba. Domin in da 10,000 ne ya sayi kayan, sai yanzu ya dawo maka da shi ya ce ka bashi 7,000 na wannan kayan, in lokacin biyan bashin kai zai zo ya biya ka, sai ka bashi 7,000, sai bayan sati 2 ya dawo maka da ya baka 10,000, me aka yi kenan? Ya ba da 7,000 an bashi 10,000, kaga riba ta shiga. Wannan riba ta shiga ta hanyar wayo. So da haka shi yasa abubuwan da yake haramta ciniki akwai ma ya ƙulu idan riba, ko da zahirinsa ba riba ne amma yana komawa riba, to sai ya haramta wannan ciniki. Sai zuwa nan kaga ya komawa abun nan, ya komawa riba ne. Wala waqtin aqal, ko kuma bashi ne amma lokacin bai kai na lokacin da wancan zai biya bashi ba. Ka sai abun 10,000 bashi, sai rana a ta yau za ka biya, sai buƙata ta same shi, sai ya zo maka yau ya ce ka sayi wannan kayan, sai ka ce ka saya 8,000, sai ce to amma ran Asabar za ka biya ni. Kaga yau Alhamis ko? Sai biya ka ran Asabar, sai ba ka ran Asabar dubu, ya ce ran Asabar zan biya, sai biya ne 8,000 ne ran Asabar. Yanzu kai kuma ran Alhamis ita zagayo za ka ba shi 10,000. Kaga ya zama dai ka riga ka karɓi 10,000, za ka ba da kuma abin nan, ka karɓi abin nan, ka ba da 8,000, za ka karɓi 10,000. To shi ma wannan abin nan, wannan bai halatta ba. Saboda haka wannan saboda ka ba da kaɗan kuma ka karɓi mai yawa. Sawa'un take ka ba da kaɗan ɗin daga baya ka karɓi mai yawan, ko daga baya ka ba da kaɗan ɗin amma bayan 'yan kwanaki za ka karɓi mai yawa. To saboda haka baya halatta saboda yana koma riba. Wannan kamar bai'ul ina ne, kamar bai'ul ina ko bai'ata nufi bai'atin, ko da da kuɗi ne. Yanzu na abin nan na sayar maka kaya ko da a take ne, misali na sayar maka kaya 10,000, kai kuma za ka je ka sayar da shi 7,000 a wani wuri. Sai na ce kai zo, na san in ka je gaba 7,000 za ka sayar, buƙatan kuɗi ne yasa ka sayi kayan nan bashi 10,000, to ga 7,000 ɗin na saya, in ka tashi zuwa ka dawo da kuɗin sai ka dawo min da 10,000, to haramun ne. Ko ciniki ne aka yi aka ba ma zuwa aka yi aka ce daga baya a fasa cinikin ma, don shine bai'ul ina kuma shine bai'atani fi bai'ati, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Yanzu da na sayar maka 10,000 bashi, na saya kuɗi a hannu 7,000, in ka tashi dawo min da shi, na baka 7,000 ne zaka dawo min da 10,000, don kayana na hannu ta shiga ciki. Yace li amad, amma ga ajali abada, Wanda ya fi nisa mimma kana fihi al-mu'tamad, daga abin da aka yi itimadi aka dogara a kansa na ajali. Al-mu'tamad min al-ajali kenan. Wato 10,000 ne ka saya a wurina, sai ka dawo ka ce to Allah ina son ka sake sayan wannan abu a wurina, kuma sai lokacin kima abun ya kai 12,000, to sai ka sai da shi 12,000, amma 12,000 nan sai ka sai shi 12,000, amma 12,000 nan ba za ka bashi ba sai bayan ya dawo maka da kuɗin. In ya dawo maka da kuɗin yau bayan kwana 3 ko sati, kai kuma sai ka bashi 12,000. To shi ma riba ne. Shi kuma waye ci riban? Shine wanda ya dawo da kayan. Wanda ya dawo da kaya shi ya ci riba. Domin idan yanzu misali na ce ranar Juma'a na sayar maka da kayan nan 10,000, ran Juma'a za ka biya ni. Kafin Juma'an sai ka zo ka ce in siya, sai na siye shi 12,000 saboda lokacin darajansa ya tashi. To amma ni kuma sai ranar Laraba zan baka 12,000. Yanzu ran Juma'a idan ka zo ka bani 10,000, to ran Laraba da ta zo na baka 12,000, to kai ka ba da 10,000, yanzu ka ci riban nawa? 2,000. Haramun ne. Kaga nan kuma ɓangaren wanda ya zo aka fasa masa cinikin shine wanda ya ci riban kenan. To wannan ita ce abin nan, ita ce ka'ida. Ka'idan shine ya zama hannun da ya karɓa, an yakuna lil yadi sabiqati bil adai akthar mimma kharaja minha. Hannun da ya riga ya ba da kuɗin, in ya tashi karɓa zai karɓi sama da abun da ya bayar, to riba ta shiga ciki. Sawa'un ɓangaren wanda ya sayar ne ko ɓangaren wanda ya saya, riba ta shiga ciki. Don ka ba da kaɗan ka karɓi mai yawa kenan. Saboda haka iƙala ita ma tana da hukuncin wato ainihin ciniki kawai a wasu wurare, domin inda ba ta da hukuncin ciniki shine in abin da ka bayar shi za a mayar maka, amma in dai za a ƙara ko a rage to ya zama me? Ya zama ciniki, ya zama ciniki. Saboda haka ka karɓi kaɗan ka mai da mai a mayar maka da, ka ba da kaɗan a mayar maka da mai yawa, to riba ya shiga. Ko ka karɓi kaɗan a mayar maka da, amma kuma ajalin ya bambanta. So dukkanin wannan yana komawa izuwa ga riba ne. Suka ce saboda iqala bi aqalla min as-saman aw akthar bai'un ittifaqan. Ne zaka bayar ƙasa da abun da ka sayar ko sama da abun da ka sayar, to wannan ciniki ne kawai. Amma in ya zamana daidai abun da ka saya ka sayar shi zaka mayar masa ya baka kayan, to wannan shine malamai wasu suka ce iqala ne, wasu suka ce ciniki ne. Amma ko ma iqalan ne, zobe cinikin ne, ko ma sabon ciniki ne, duk ba wani matsala a ciki in daidai wa daida ne, baka da wani damuwa. To shine baiti na gaban ma abin da ya ce wa haya idza kanat bi misli mali ja'izatun fi kulli halin hali. Wa haya shi fasa ciniki, idza kana in ya zama bi misli mali, da misalin dukiyan da aka bayar ne, 10,000 da ka sai kayan nan 10,000 aka mayar maka ko za a mayar maka, to ja'izatun ya halatta fi kulli halin hali, a kowane hali hali. Wato babu shi ba doka kenan fa. In dai zaka mayar masa da kuɗinsa ne babu doka. Me ma'anan halin hali shine sawa'un kuɗi a hannu zaka mayar masa, ko ajali wanda bai kai nasa ba, ko kuma ajalin daidai da nasa, ko kuma ya wuce nasa. Ka saya abu 10,000, yanzu zan baka 10,000, ko kuma a bashi ne ka saya sai an jima zan baka ni daga baya ka mayar min da kuɗina, ko kuma a ran da zaka mayar min da kuɗina a rannan zan baka, sai in baka 10,000 kai ma ka bani 10,000, ko kuma zan baka 10,000 zaka bani 10,000 na sai can daga baya ni kuma mayar maka da 10,000 bayan kwanaki, duk ya halatta. In dai da daidai wannan kuɗin ne to babu iskali a ciki, babu matsala a kowane wato ainihin hali. Saboda mai? Saboda hannun da ya bayar na farko bai karɓi sama da abun da ya bayar ba, babu tuhuma a ciki. To suka ce haka nan idan ajali ya zama ɗaya shi ma babu wani iskali a ciki. Sai ce wa mushtarin aqala mahma ishtarada aqdal mabi'i in yabi taghabbuta بالثمن الأول فهو جائز والمشتري به المبيع حائز وسوغت إقالة في مقتري إن لم يكن على الكراء المختري. ومشتر ميسيا أقال da ya zo ya ce a mayar masa da kuɗinsa, shine aka a zobe masa ciniki. To mahama shtarada, Ko ya sharɗanta akhdhal mabi'i, karɓan abun sayarwan, in ya bi', idan shi mai wannan kayan ya kuskure ya sai da shi, sai sharɗanta in fa ka sai da kayan nan nan gaba, to ni dan sayi wannan kayan taghabbudan, domin burin kayan ya dawo wurinsa, shine ghibda. Yace dai saye shi bisamanil awwali, da kuɗi na farko irin wanda ya saya, to fa hawa ja'izu, ya halatta, in ji malam. Yace ya halatta. Wal mushtari bihil mabi'a ha'izu, wal mushtari wanda ya sayan, ha'izun mai tattaro, ba ja'izun ba ne, ka gyara, mai tattaro almabi'a, ba almabi'u ba, abun sayan ne bihi da wannan sharadin. Wato abin da wannan yake nufi shine, idan mutum ya sayi abu, sai ya zo ya nemi wanda ya sayar masa ya mayar masa da kuɗi, ko kuma wanda ya sayar ɗin sai ya ce don Allah ka kawo min kayana zan mayar maka da kuɗinka, shi wanda ya sayar, misalin zai fi fitowa haka. Sai ka ce to zan mayar maka da kuɗinka tunda ka ce ka fasa sayarwa, amma duk ran da ka sayar wa wani to ka tabbata zan warware wannan cinikin in karɓi kayan da kuɗin da na saya na farko. Kun fahimci bayani? Suka ce yana da wannan daman. Misali ka sayar masa da kaya 20,000, sai ka ce don Allah ka yi haƙuri na fasa sai da kayan nan, ka mayar min da kuɗina. Shikenan sai ya ce to ba damuwa, ka fasa, eh, to zan mayar maka da kuɗinka 20,000, amma duk da ji labarin ka je ka sake sayarwa wani, to zan warware wannan cinikin ko da 100,000 ne ka sayar, in mayar maka da 20,000 ɗinka na karɓi kayana. Me yasa yi haka? Don yana tuhumansa kaman baya son sa da kayan ne, ba wai sayarwa ne baya son yayi ba, baya son sa da kayan ne, yana so ya je ya sayarwa wani ko wani abokinsa ko dan uwansa. Shi yasa shi kuma sai ya kafa wannan sharaɗin. Sai suka ce to ya halatta. Saboda haka duk lokacin da ya je sayarwa wani, to wanda ya sai da wannan kayan shine wal mushtari bihil mabi'a haizu. Haizun shi wal mushtari mai sayarwan, haizun mai tattaro al mabi'a abun sayarwan ne, ya karɓo shi daga wajen wanda aka sayarwa bihi saboda wannan sharaɗin. Suka ce ya halatta, amma matsala ne da aka yi saɓani. Kinan za a warware ciniki saboda wannan sharaɗin da ya yi, a dawo da kayan, shi wancan mai kayan ya mayarwa da wanda ya sayarwa, shi kuma wanda aka fasa cinikinsa ya kawo kuɗin da ya saya na farko, shikenan sai ya mayar masa da kayan. Wasu suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Me yasa suka ce ya halatta? Suka ce a ba za ya ka ba, ai wannan tahjiri ne, domin warware ciniki kaman ciniki ne sabo. To ya zaka sayarwa mutum kuma ka masa ka'ida ka ce bai zai sayarwa kowa sai kai ba? Suka ce bai yi ba. In sayar maka mashin za ka hau shi, amma sharaɗi duk lokacin da ka sake sai ka tashi sai da shi sai ka sayar mini, ni za ka sayarwa? Ko in sayar maka gida ko fili in ce sharaɗi ba ka isa ka sayarwa wani ba, ni za ka sayarwa? To ai kaga ban bani da mulki cikakke na wannan kenan. Amma da kuwa sun suka ce ai in ciniki ne baya halatta, amma in ba ciniki ba ne ya halatta, in zobe ciniki ne saboda ai wannan alheri ne aka yi masa. To shi Ibn Rushd ya rinjayar da halaccinsa saboda yana ganin iƙala ba ciniki ba ne. Wasu malaman kuwa suka ce wannan sharaɗin ba za a abun nan ba, ba za a zartar da shi ba. To ka san dai wannan ƙarshen ta zai zama rigima ko? To ya zama rigima, alƙali sai ya duba wacce magana ne ta firin jaye a wurinsa. Duk hukuncin da alƙali ya shikenan saɓani ya ne ya ɗauke. In suka yi rikici, ni na riga na sayar wani, ya zaka ce a fasa? Wancan ma ce a'a, ni ba kai ka sayar min da kaya ba. To za a tafi kotu. Don an je kotu shi alƙali sai ya nazari ya ga me ya fi rinjaye a wurinsa, tunda ijtihadi, a warware cinikin nan ne a mayarwa wancan, ko kuma a bar wancan da cinikinsa a ɓata wannan sharaɗin. Duk hukuncin da alƙali ba wani malami ko da zai ce to ai ba daidai alƙali ba, saboda hukumul qadi yarfa'ul khilaf. Hukunci alƙali yana ɗauke saɓani, ko an yi saɓani alƙali hukunci shikenan, to wannan saɓanin ya ɗauke a wannan matsalan kam, sai dai wata matsalan kuma daban ko an maka fatawa, amma alƙali ya riga ya gama hukunci. Sai ce wasuwigat iqalatun fi maqturi illam yakun adal kira al muqtari. Wasuwigat iqalatun, an sharɗanta fasawa fi makturi cikin abin da aka karɓi hayansa, kamar je ka karɓi hayan shago ko ka karɓi hayan wato ainihin gida, to shi ma mustahabbi ne. Ka karɓi hayan gida, ka ba wani kuɗin gida, kafin ka shiga kai na mayar maka da kuɗin ka, sai ce ba damuwa.
Ya halatta, shi ma kaman ciniki ne ko? Sawa'un hayan shago ko gida ko gona ko wani fili da ake wani abu, amma da sharadi in lam yakun adal kira al muqtari. Idan ya zamana lam yakun al muqtari, shi wanda ya karɓi hayan, lam yakun bai kasance adal kira ya ba da kuɗin hayan ba. Idan bai ba da kuɗin hayan ba, suka ce in ya riga ya ba da kuɗin haya kuma ya zauna na ɗan lokaci, suka ce ba za a warware ba. Sai dai idan ya ba da kuɗin hayan bai zauna ba, bai zauna ba. Wato idan bai ba da kuɗin haya ba, sawa'un ya zauna ko bai zauna ba, wannan za a iya warware wannan haya ɗin. Ka karɓi shagon ma ko gyara shi ba kai ba, yana kulle, za a iya fasa wannan ciniki ɗin, sai ka mayar masa da kuɗin hayan. Ka karɓi gidan baka zauna a ciki ba, baka sa 'yan haya a ciki ba, sawa'un an biya kuɗi ko ba a biya ba, wannan ya halatta a zobe cinikin, sai ka mayar masa da kuɗinsa, shi kuma ya mayar maka da kayanka. Amma idan an ba da kuɗin haya sannan kuma an zauna, to shine suka ce baya halatta. Ka dan zauna na ɗan lokaci kaman wata ɗaya ko wata biyu, sai kuma ka zo ka sami mai gidan ka ce don Allah ka mayar min da kuɗina, ka mayar min da kuɗina, zan abun nan, zan koma wani gida ko na samu wani gida. Suka ce to baya halatta zoɓe cinikin a nan. Me yasa? Saboda ai ya zama wannan kuɗin da ya bayar na haya, misali a ce 100,000 ya bayar, bayan ya zauna wata biyu kuma yanzu za a dawo masa da 100,000, to zaman da ya fa na nawa ne? Sai ya zama kaman ya ba da bashin 100,000 ne, sannan ya amfana da bashin da ya bayar na 10,000 misali, ko 15,000. Kaga kenan bashin da ya bayar ya jawo masa amfani, kuɗin da ya ba wancan ya zama kaman bashi tunda za a dawo masa da shi, kuma gashi ya yi zaman gidan na ɗan wani lokaci, to zaman da ya yi amfanuwa yake nan, ka ba da bashi ka amfana. Kaman ka ce bari in baka bashin 100,000 zan zauna a gidanka wata biyu, ai haramun ne. Zan baka bashin 10,000 zan noma gonarka, haramun ne. Shi yasa mai jingina baya amfani da abun jingina. To da haka suka ce a nan kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban ya shigo, duk ainihin rancen da ya ja amfani. To amma ya za ya warware wannan matsala? Ina za a fita inda ba haramun? Shine idan ka zauna wata biyu a gidana ko uku, sai ka zo ka ce za ka ƙaura, sai mu yi lissafi wata biyu da ka zauna ko wata uku ko wata shida ga kuɗin nan, sai a cire wannan kuɗin a yi divide by, a riba 12, kowane wata ga abun da ka zauna. In ma rabin wata ne a ce na rabin watan, sai a cire shi ka kuwa sai a mayar maka da canjin ka. To kaga wannan abun da ake tsoro na cewa kaman ka ba da bashi ka amfana ne bata taso ba a nan, babu shi a nan. Saboda haka sai ya halatta kenan, ya halatta a fasa haya idan ba a zauna ba, sawa'un an ba da kuɗi ko ba a bayar ba, ko kuma an zauna amma ba a ba da kuɗi ba, nan ma ya halatta a fasa. Saboda tunda baka ba da kuɗi ba, baka ba da, ba za a ce ba da kuɗi da kai rance ba ne ya jawo maka amfani. Amma idan har ya zamana ka ba da kuɗi kuma ka zauna kuma aka dawo maka da kuɗi, to kaman ka ba da rance ne, sannan ka amfana da zaman da ka yi, tunda kuɗinka kaman ajiya ne ka ba da su, kaman rance ne ka ba da su, don ba ajiya ba ne don zai amfani da su. Suka ce bai halatta ba. Amma in za a cire iya adadin kiman zaman da ka yi din na haya, sai a mayar maka da canjin ka, wannan kuma ya halatta, babu wani mahzuri a ciki, ba wani abun tsoro ko wani abu da zai shigo na riba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mai tambaya yake cewa mutum ne ya rubuta wa matarsa saki, ta ya tura mata ta WhatsApp, to sai ya goge. Ita ko matar tana da irin GB WhatsApp ɗin nan wanda ko mutum ya goge abu kana iya ganin abin da ya rubuta. To sai ta buɗe, sai ta ainihin gani, to shi kuma ya goge. Me hukuncin wannan, malam?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mata dai ta riga ta saku, kuma muƙaddara ma bata gani ba, ai kai ka gani, ka yi yanke ka sake matarka har ka tura mata, me rage? Saboda haka duk wanda ya rubuta, mun sha faɗa, da a ce za ka rubuta takarda ka ajiye a abin nan a ƙarƙashin filonka ko cikin akwatinka, amma ka yanke hukunci ka saki matarka, ko ta gani ko bata gani ba, ta saku. Amma in baka gama yanke hukunci ba ne, sai ka ɗan rubuta ka ajiye, ko za a maka wani abu sai ka bayar, kana jiran ko ta kwana.
To nan ne bata saku ba sai ta gani. Amma in ta zo gyara maka ɗaki ta bankaɗa ta gani, to ta bankaɗo maka. To da haka ta saku kawai. Shine manzo sun ake cewa inna la tajawaza an ummati fi ma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya ƙetare al'umma na in a zuci mutum yayi magana ba za a kama shi da shi ba. A zuciyanka kariya zaka saki matarka har ka zo gida ma zaka iya fasawa, amma in ka riga ka furta ko ka rubuta shine kai aiki kenan, to ta saku. To yanzu wannan mutumin da ya rubuta test a wayansa, ka kaddara lokacin da ya rubuta kila bai gama yanke hukunci ba, to amma ya riga ya tura, in bai yanke hukunci ba zai tura ni, ko ta gani ko bata gani ba ka sake matarka. Don bai tura mata ba sai da yanke hukunci, yanzu yana son ya fasa sakin ne, ai ba a fasa saki. Kamar ka ce na sake ki ne sai ka ce na fasa, zai yiwu ne? To haka nan in ka tura ko ta gani ko bata gani ba, zai yiwa ma ai baka gogen ba ma ya zama bata gani ba kuma ta saku. Saboda haka babu misali yanzu a ce datan ta yana rufe, ba ta WhatsApp ya tura ba, bata buɗe datan ta ba tun da safe, sai ya tura mata ya sake ta, sai zamana har kwana 2 har kwana 3 bata buɗe ba, sai ta buɗe. Don Allah daga yaushe aka yi sakin? Daga ran da ta gani ne ko daga ran da aka tura? Daga ran da aka tura. To haka shi ma wannan, ka tura ka goge iska, daga lokacin da ka tura matarka ta sako, ka goge ko baka goge ba, ta riga ta sako. Saboda haka in saki ɗaya ne sai ka mai da ita gobe kar ka sake. In kuma saki na uku ne shikenan ya zai maka babban wa'azi kenan. Shi saki ai ba a garajensa, sai an yi shawara, sai ka yi shawara da ranka, sai abu ya kure tukunna ake yin sa. Kaga baka gama abun nan ba ne, baka yi nazari sosai ba ne, sai ka sake ta, sai kake son ka fasa. To ba a fasa saki. Na'am.
Wannan ke cewa malam, bayanin da ka yi akan wato mu'awaza tsakanin kaya guda biyu wanda riba baya shiga, wanda sai in an samu lokaci ne riba ke shiga. To misali in ka ce idan waya ɗaya za a biya da waya biyu, ce to malam aka samu sunkuyan haka fa waya biyun ne za a biya da waya ɗaya, ba ƙarin a wanda ya yi jinkirin ba ne.
To ai mun yi magana cewa in ba jinkiri wannan riba ba za ta taɓa shiga ba. Ai waya biyun yanzu misali ni zan baka waya biyu kai ka ban waya ɗaya. To waye mai sayen waye mai sayarwa? Ba dole sai ka gane ni ne mai saye ko ni ne mai sayarwa ba. Kawai waya biyu da waya ɗaya an yi canji shikenan ya halatta. In baka mota biyu iri ɗaya irin motar ka ka bani mota ɗaya ya halatta. Amma in bashi zai shiga, yau in baka mota ɗaya gobe ka bani mota biyu, ko da yake yanzu na fahimci tambayan da yake son yayi. Ni ne na ba da mota biyu zaka biya ni da me? Da mota ɗaya. To ai har yanzu dai an yi bashin, shi wannan bashin ya jawo masa me? Ya jawo masa amfani shi ɗayan. Mun fahimta? Yanzu idan ka bani mota na baka mota biyu sai nace ni kuma zaka biya ni da mota ɗaya. Kai dai zai juya cewa ka ba da mota ɗaya kuma ka samu me? Mota biyu. Domin bashin ne ya jawo hakan. Ai naka ɗin misali ka kaddara misali yanzu kaman amfanin gona ne wanda riba yake shiga ciki. Misali gero da dawa, abin nan masara kai, akwai jar masara akwai me? Akwai farar masara. Da wanda ya ba da fara buhu da wanda ya ba da ja buhu biyu, ba ruwanmu da waye ya fara bayarwa, ko ma waye ya fara bayarwa riba ta shiga. Ka kaddara wanda ya fara bayarwa wannan mai buhu ɗaya ne, sai wanda ya biya da buhu biyu, riba bata shiga ba. To ka sake akasawa, wanda ya fara bayarwa mai buhu biyu ne, mai buhu ɗaya biya daga ba, duk tana nan a riba. To haka shi ma wannan bashi ya shiga cikin bashin, ya shiga cikin canjin, kawai ko ma waye ya fara bayarwa shikenan riba ta shiga cikinsa. Wannan yana da bambanci da wancan sayen wanda zaka je ka sai abu shi za a ce in ajalinsa kaza in kaza kaza. Amma in take ne na baka mota biyu ka ban mota ɗaya, shanu biyu shanu ɗaya, wannan riba ba za ta shiga ciki ba, don ba bashi a ciki bare a ce bashin ya jawo maka amfani. Yanzu ai bashin da aka yi ne ya jawo ɗaya daga cikin su mai amfani. To sai ka ɗauki kullu ƙarfin jarra naf'an, kowane irin bashi ne ya jawo maka amfani riba ne. To kaga ai bashi ne ya jawo maka amfani, bashin ne ya jawo wannan amfani. Saboda haka da baka kulla bashin da mutumin nan ba, ba za ka samu motocin nan guda biyu ba. To ba ruwanmu da waye fara bayarwa. Na'am.
Wannan ya ce malam, a sallah ma kowane harafi aka furta shi ma lada 10 ne. To idan haka ne, idan aka yi jam'i kenan mamu ma yana samun wannan ladan ko kuma liman ne kawai?
Me ya ce?
Karatun sallah shi ma idan mutum ya karanta harafi ɗaya.
A wurin karatu To duk wanda ya karanta, in mamu ya karanta lada 10, liman ya karanta lada 10. Amma shi in liman yana yi a bayyane, kai an ce kai shiru ne. Saboda haka tunda an ce kai shiru kana da ladan sauraron Alkur'ani. Amma kowane harafi ɗaya na sauraron za a baka lada 10, wannan bani da hujja a kansa. Don hadisi cewa man qara'a min kitabillahi harfan falahu hasanatu, wanda ya karanta, ba cewa aka yi wanda ya saurara ba. Amma kai da ka sauraron kuma kana da lada, kila adadin ladan an ninka shi gurgudun sauraronka ya iya kaiwa kila adadin wanda za a bawa wanda ya karanta. Kila kuma in ana karatun hankalinka na wani wuri, yanzu wani za a yi sallah har a gama, sai a gama in ka tambaye shi wani sura liman ya karanta, sai ce waƙa bai sani ba, kuma qul huwallahu ne. Yanzu sai ka ce wannan shi ma yana da harafi ko wani harafi lada goma, kaga bai zai yi ba. So da haka sauraro yana da bambanci da karanta. Wanda ya karanta tabbas ya karanta, amma wanda ya saurara ba dole ya zama ya saurara 100% ba. To ko 100% ne dai, alfadailu la tunalu bil qiyas, shine ka'ida ta malamai, ba a samun falala da qiyasi, ba za ka yi qiyasin wannan da wannan ka bashi falala ba sai in nasi ya tabbata akai.
Wannan ke cewa malam, mutum ne aka raba musu gado, shi baya gari, kuma har ya karɓi wato gidan da ya samu ya sa haya. Sai da ya dawo ya bincike sai ya ga kamar an ƙware shi, sai ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce shin malam za a sake rabawa ko kuma za a saurare shi?
A to ai mun yi wannan ko cewa in an yi gado wani bayan an yi rabo ne ya ga an kware shi, in an duba an ga an kware shi sai a sake. Idan kuma ba a kware shi ba shikenan, amma da sharaɗin bai fara amfani da abun ba. Ko da an kware ka sai ka fara amfani da abun, ka sani ko baka yi magana ba, an ka daɗe kamar shekara guda, mun yi misali da shekara ko fiye da shekara, to ba za a saurare ka ba. Misali gida ne an baka, an ba ƴan uwanka araba, kana kai shekara a gidan kana zaune, sai daga baya sai ka zo ka ce kai gaskiya gidan nan da aka baka an kware ka, baka da hujja. Amma kafin shekara za a maka uzuri, kila baka dan tattauna da dillalai ba da sauransu ko wanda suka san harka, to a nan sai a duba a gani in an kware kan da a sake. Mun karanta shi bai daɗe ba. Na? Eh to in ba gari kuma shikenan, ya ce ba gari ne? Eh to in ba gari kuma wannan ko da shekara nawa ne in ya dawo yana nan akan zaɓinsa. Shi an bayar, an ce an masa, an bashi rabo, amma bai baya nan, sai da ya dawo sai aka gaya masa. To wannan fa irin baka gari irin na zamanin da kenan ko? Yawa, amma yanzu waya za a maka, to an baka gidan babanka na Dogire ko na Demsawo, ai ka san gidan. Kaga wannan baka da hujjan da zaka ce, sai ka ce baka yadda ba ko ka yadda. Irin wannan ka shekara baka da magana. Amma in irin da ne ba waya ba komai, sai da ka da sai aka ce ai gida na kaza aka baka, to kaga wannan kana da hujja ko bayan shekara nawa ne kana nan akan hujjanka.
Wanda ke cewa malam, shin ya halatta a ɗauki jinin mamaci a sa wa raye?
To ta ya zai amfani? Ta ya jinin mamaci zai amfani a raye? Ai bai kamata wa mu ce wannan tambayan ma. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Shi mamaci yana da alfurma, ba a taɓa wani abu na gawansa ko a tsinka ko gashinsa ma. Ka san gashinsa dai bare ji wani abu ko? To bara a zo ana yankan gashinsa ko yankan jikinsa ba, sai dai wani abu na lalura. To ne lalura ake da shi wanda ba za a samu rayayye a ɗauki jininsa ba sai an ɗauki jinin mamaci? Sannan kuma jinin mamaci yana da lafiyan da jinin rayayye zai yi? A ina ne likitoci suka ce mutu ya mutu aka ɗau jininsa aka sa wani rayayye zai yi lafiya? Kaga akwai matsala. So baya halatta wannan, kuma shiga cikin alfurman gawa ne ba da izinin ta ba. Yanzu kai zaka ba da jininka ba da izinin ka zaka bayar ba? To gawan za a san izinin ta ne ko rashin izinin ta? Kaga an shiga haƙƙin ta kenan, baya halatta.
Wanda ke cewa malam, dukiyar da ake dab da cire mata zakka sai mai ita ya rasu, shin wannan zakkan ya shiga cikin ƙarƙashin bashi ne ko a'a?
Bai shiga ba, domin ya ce dab da cire mata zakka, ko kwana ɗaya ne rage zakkan bata wajaba a kansa ba ai. Saboda haka wannan kayan magada ne. Amma in zakkan ta wajaba bai cire ba, to wannan za a cire. Zance mafi inganci bashi ne, fadainu lahi a haƙƙo an yi ƙuza, bashin Allah shi fi cancanta a biya. Duk da akwai malamai da suke cewa ba za a cire ba, ai tana buƙatar niyya, bai yi niyya ba. To amma kuma ai bashi ba dole sai da niyya ba ko? In ana bin ka bashi sai ka niyan biya ne? Ka zo ka abin nan, ana bin ka 10,000 sai ka ba mutum 10,000 ka tafi, kai baka ka manta ma me kai. Sai daga baya ka ce ma ga 10,000 ka, sai ai ka biya ni rannan, ni wallahi ba ma san na biya ka ba. Shikenan ai ba za a ce to tunda ba da niyya kai ba bashin bai yi ba, saboda haka ka karo wata 10,000. Saboda haka bashin Allah ne, ko da niyya ko ba niyya, a cire zakka a ba talakawa haƙƙin su kawai.
Wannan yake cewa malam, menene hukuncin musulmin da yake ɗaukan Kirista ya kai su coci a matsayin fasinja?
Mun sha wannan fatawan, ba za ka ɗau Kirista ka kai shi coci ba, sai dai gidansa ko wani wuri wanda ba na sabon Allah ba, ko gidan giya, duk ba za ka kai shi ba. In ka san coci zai je, ka kama hanyar ka ka tafi, don ka taimaka masa ya je ya ce Allah uku ne, ko ya rawa ko su cakuɗa maza da mata. Na'am.
Wannan ya ce malam, ina buƙatar addu'o'in da nake so in dinga yi don imani na ya dinga ƙaruwa.
To ai imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki ne, ba addu'a ne kawai take ƙara imani ba. Saboda haka ka dinga ibada, ka ji tsoron Allah, ka nisanci sabon Allah, ka dinga yin abubuwa na wajibi da kuma na mustahabbi. Yazidu bi da'ati wa yanqusu bil ma'ash. Imani yana ƙaruwa da da'a, yana kuma raguwa da me? Da sabon Allah. Saboda haka in kana da'a zai ƙaru, amma ba laifi kai addu'a din, kuma kullum kana yi ihdinas siratal mustaqim da kake karanta a Fatiha, ko irin addu'o'in imani, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, irin su Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha da makamantansu.
Wannan yake cewa malam, me hukuncin musulmin da yake yin kitso?
To idan a al'adan garin su mata ne suke yin kitso, ya aikata haramun. Don manzo suna ce la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa bir rijal. Manzo Allah ya tsine wa mata da suke maza da suke kwaikwayon mata da mata da suke kwaikwayon maza. Saboda haka in a al'adan ku mata ne suke yi, to in kai ka kwaikwayi mata ka aikata haramun. Amma in al'adan garin ku maza na yi ko maza da matan duka suna yi, to idan kai baka aikata haramun ba. Kun fahimta? Idan a al'adan garin ku ‘yan iska ne suke yin kitso, to in kai ma ka zama ɗan iska. Saboda haka baya halatta. Mun fahimta? So ba wasu suna kafa dalili wai manzala ta sama yayi kitso. To ai yayi kitso al'ada a lokacin maza suna yin kitso ne. Shikenan. Kai kuma al'adan ka ba haka ba ne, don duk abubuwa na al'ada kuma ana komawa al'ada, al'adatu muhakkamatu. So da haka duk yanzu bai san da zaka samu wani ka gan shi da kitso, tsakaninka da Allah zaka ɗauke shi mai mutunci ne, kila ba zaka ɗauke shi musulmi ba. Na ji na taɓa baku wata kissa, na hau jirgi daga Abuja zuwa Kano, sai wani yana bi na da gajeren wando irin iya gwiwan nan, bai kai gwiwa ba ma, kuma ga gashin sa nan haka ya tada gashi, da ka gashi dai ka ga dan iska kawai. Sai muka shiga jirgi da shi, sai ɗau jakata ya tsora min a sama. Mutane sai suka ɗauka wai tafiyar mu ɗaya ne. Malam kuma ina ya samo wannan? Malam ina ya samo? Sai Allah ya taimake, daga Amerika yake, wai ya zo Kano wajen ƴan uwansa. Shikenan muna cikin tafiya, yana bayana sai kama tambaya na, malam me hukuncin yin kitso a musulunci? Ni wallahi ban ɗauka musulmi ba ne, ba ma wanda ya ɗauka musulmi ne a wurin. Me hukuncin yin kitso? Na ce baya halatta, kai dai baya halatta kai kitso. Kitso. Sai ce to ai an ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi kitso. Sai ce to da aka ce yayin ai a al'adan su ba matsala ba ne, ba mata ne kawai suke ba, mu kuma al'adan mu mata ne suke yi, kuma bayan matan ma wayanda suke fitsararru a mazan kuma su suke yi. Kaga idan kai kamanceceniya da mutanen banza. Muka tattauna da shi, sai ce to ai akwai malamin da ya tambaya ce, nace a duka wannan. To da na samu wannan sai ya nuna ya yadda, sai na kawo masa nasiha. Nace da Allah daga ina kake? Yace daga Amerika yake. Nace me yasa kai wannan shiga? Wai to ai shi musulunci ba a shiga ba ne, ba wai tufafinka ne. Nace a'a. Nace ba gaskiya ba ne. Dole kai shigan mutanen kirki in kai mutumin kirki ne. Tunda kana wannan shigan to kai ba mutumin kirki ba ne. Sannan kuma yanzu ka fahimta fa, ka shigo Najeriya kuma za ka je ka sauka a Kano ka ce wajen ‘yan uwanka aka yi ce min, na ce za ka sauka musu da gajeren wando da wannan gashin, gashin fa kamar na mata yana rito ko ta ina. Na ce to wannan shigan naka in dai ka iya yin ta a Kano, to a Amerika ba a san wani irin shiga kake yi ba. Saboda haka ba daidai ba ne. Kawai sai ya buɗe wayansa, sai ya dinga nuna mini ya je aikin hajji, gashi cikin jallabiya da rawani, gashi yana dawafi a Kaba, gashi ya sa harabi da sauransu, sai ta nuna mini. Na ce duk da haka dai wannan ai ka je wajen ibada ne kai wannan abu. Sai ya sake buɗewa sai ya dinga nuna min karatuttuka na, wa'azuzzuka na, wannan wa'azin ka ne, wannan kaza, da bidiyo da audio ya dinga nuna min. Na ce to duk Allah kana amfani da wannan wa'azin. Sai na ci gaba da masa, na ce to kana sauraron karatuttukan malamai amma kana amfani da shi. Na ce wannan shigan taka ba daidai ba ne. Shikenan muka yi, sai wasu sai suka ji mu suka ce ai malamin mun ɗauka tafiyar kuɗi ne ai, muna ta mamaki wannan abu. To sai muka shiga abin nan ƙasashen duniya, ai ƙasa kaza, sai duk inda ya taho sai ga ina san wurin, ko ban je ba dai ina da labari wanda zai ce masa ba kaza, ai a ƙasa kazan ma ƴan iska ne suke sa wannan irin wannan kaya.
Wuri kaza ma kaza, kuma a ƙasa kaza ba al'adan su ba ne sa wannan, ga al'adan su nan. Muka dinga tattauna, wani ya zo shi ma ya shiga cikin wato ainihin magana. A ƙarshe dai ya ce ya gode, yanzu in jirgi ya sauka zai buɗe jakansa, zai sa dogon wandonsa da shirt ɗinsa, t-shirt ɗinsa, shirt ɗinsa kawai shikenan sai ya shiga Kano. To haka aka yi kuma. Da muka sauka sai ya je buɗe, ba mun je arrival sai ya buɗe jakansa, sai ya sa dogon wando, ya sa wata riga, ya zo ya rufe kansa, ya shiga cikin Kano. Muhallu shayi shine shi an gaya masa cewa ai manzon Allah kitso, amma a lokacin ba kitson yayi ba, amma akwai hotunansa kuma wanda ya kitso din, ya tsefe ne da zai shigo Najeriya. So saboda yayi kitso, kar ka ɗauka kuma kitso halal ne a ko ina. Manzon sama ya daura zani, kai yanzu sai ka cikin Najeriya kaka zama mace kenan. Saboda haka ana komawa al'ada. In al'ada kafurai zalla suke yin abu, to haramun ne ka yi shi. In mata zalla ne suke, kai namiji haramun ne ka yi. In maza zalla ne suke yin abun, ke mace haramun ne ki wannan abun. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci. Na'am.
Wanda ke cewa malam, alwala shi ne alwala, ya ce har ya je ya yi sallah, sai ya dawo aka ce masa ai wannan ruwan da ya yi alwala da shi markaɗaɗɗen gyaɗa ya zuba a ciki. Ya ce shin zai sake sallah?
To shi har ya gama alwalan bai gane markaɗaɗɗen gida ya shiga ciki ma? In dai bai gane ba shikenan sallansa ta yi. Don markaɗaɗɗen gida abu ne mai tsarki kuma bai jirkita ruwan ba kenan. Amma in ya gane ruwan ya zama ruwan markaɗaɗɗiyar gyaɗa, to wannan kuma ya sake alwalansa. Amma dai abin da ya nuna kamar ma bai gane ba, ba abin da ya gane akwai maiƙo a ruwan ko babu, shikenan ko da akwai maiƙon in bai bayyana ya rinjayi ruwan ba, to shikenan in kai alwalanka, alwalanka ta yi, don ba najasa ba ne. Ko najasa ma zance mafi inganci sai ta jirkita ruwan, ɗanɗanonsa ko ainihin ƙanshinsa ko kuma abin nan ɗinsa, mene ɗayan, launinsa. To saboda haka bai yi launin markaɗaɗɗiyan gyaɗa ba, bai yi ɗanɗanon markaɗaɗɗiyan gyaɗa ba, bai yi ƙanshin markaɗaɗɗiyan gyaɗa ba, har ka gama alwalanka sai aka ce kai akwai markaɗaɗɗiyan gyaɗa a cikin ruwan nan, kawai ka je kai sallanka, don bai jirkita shi ba. Amma ya jirkita shi kuma dole za ka ji ko ta ƙanshin ko ta launin ko ta ɗanɗanon za ka gane. To in ka gane da ɗaya daga cikin wayannan, to wannan kuma ba za a yi alwala da shi ba. No.
Sai masu addu'o'i. Akwai wanda yake cewa malam a sanya shi a cikin addu'a saboda wata jarabawa da ta same shi. Akwai wanda ya ce mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya, shi ma yana neman taimakon 'yan uwa musulmi. Sannan kuma wanda ya ce shi samun ƙaruwa ya yi na 'ya mace, ya sanya masa sunan mahaifiyarsa, yana roƙon malam da 'yan uwa musulmi a sanya ta addu'a, Allah Ubangiji ya sanya mata albarka kuma ya rayar da ita kan addinin musulunci.
To Allah biya musu bukatun su na alkhairi gaba ɗaya, mu ma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.